To fa da zafi zafin da, domin a halin yanzu ƙasar Amerika na shirin rage wa shari'ar musulunci ƙarfi a Najeriya. Kan taƙaice muku, wannan ɗan majalisar na ƙasar Amerika, wato Riley Moore, tuni ya gabatarwa da 'yan majalisar ƙasar Amerika a White House ƙudurin hakan. A yanzu ya ɗauki envelope ƙatuwa ya saka takardu masu feji guda biyu yana bayanin yadda abin ke faruwa a Najeriya. Kuma abu na farko da yake so a rage fa shine dokar blasphemy, wato wanda ya zagi annabi ko ya zagi addinin mutane a kashe shi. A inda ya ce a cikin takardar tashi fa wannan dokar tana targeting ɗin Kristoci ne kawai. In ta ina zan fara baku wannan labarin dai, bara ne fara daga farko. Kamar da kowa sani, wasu 'yan siyasa da ƙasar Amerika suna faman yaɗa propaganda cewa ana kashe Kristoci a Najeriya. Yes, propaganda ce, domin a halin yanzu a Najeriya babu wanda ba a kashewa ba, duk addinin ka koma waye kai fa kashe ka za a yi. Wanda a cikin takardar ya faɗo abubuwa da yawa. Ɗaya daga cikin su shine nan fa ana kashe Kristoci a Najeriya ta hanyar amfani da dokar blasphemy, wato zagar addinin musulunci ko zagar annabi ko zagar Allah mutane. Wanda ya buƙaci fa da a sauke wannan dokar. Na gaba suka buƙaci da cikon ce shi 'yan uwansu suka buƙaci da cewa fa ƙasar Amerika ta kulla alaƙa da Najeriya domin a kashe masu yin ikirarin suna jihadi, 'yan ta'addan da ke kira suna jihadi. Na biyu, da shi da mutanen suka buƙaci da cewa a cire wa Najeriya duk wani tallafi, a daina bata duka wasu kuɗaɗe har sai an daina kashe Kiristoci a Najeriya. Sannan na biyu, ƙasar Amerika ta bawa Najeriya technical support ba da za a yi maganin masu kiwon shanu a Najeriya. Wanda a tunanin shi na ganin cewa fa idan aka daina siyan shanu ko aka hana, aka daina karɓa, aka daina supporting ɗin, za su daina kiwon shanu kuma za su daina ta'addanci. Sirshirman da suke jin suna ganin cewa duk wani mai kiwon shanu ɗan ta'adda ne, kuma suna so a je a kama duk wani mai kiwon shanu. Duka mai hankali zai ga da cewa fa waɗannan wanda suke ta'addancin, suke zuwa suke sace mutane, suke ta'addancin nan fa ba masu da shanu a hannunsu. Ka je magana wanda suke zuwa su ci kayan gonar mutane, wannan laifi ne kowa ya sani. Wanda zai kama mutum ɗaya a bashi miliyoyin kuɗaɗe, me zai haɗa shi da wani kiwon shanu? Wanda kai tsaye wannan za a musguna wa talakawa masu kiwo kenan. Domin kirikiri kun san masu kidnapping nan ba su da wasu shanu. Sai na gaba, suna so a haɗa da haɗu da ƙasashen international irin su Faransa da sauransu domin a bunƙasa Middle Belt, wato North Central kenan. So ya shine dai abin da ke faruwa, da fatan kun sha ruwa lafiya. Allah ya jadda mu alkhairi.